Masu lallai bautan shirka wuta take kai mutum. Ku taho ku bauta wa Allah shi shi kadai, shi ya halicce ku, ya halicci sama, ya halicci kasai, yake ba ku ruwa, yake yin yini, yake yin rana, yake yin dare, yake biyan bukatocin ku duka, yake ba ku lafiya. Ku nima a wajensa kuna da buƙata, ku nima a wajensa kuna da damuwa, ku nemi yayewa a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma shi ya fi cancanta da abuta masa shi shi kadai. Abu Lahabin ya kalle shi ya ce, kai, yanzu saboda wannan ka kira mu? Alhaza da'autana, saboda wannan ka kira mu? Sai ya faɗi wasu munanan kalma ga Annabi Muhammadu. Kawai sai ga mala'ika Jibrilu, a gaya masa tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ku gaya masa wannan hannu da ya nuna wa Annabi da hannun da shi kansa Allah da ya halitta sammai da ƙasa ya tsine musu albarka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Ku gaya masa dukiyan da yake da shi da duk abin da yake da shi na wadata a garin Makka ba za ta amfane shi duniya ba, ba za ta amfane shi kiyama ba. Me yasa? Saboda me? Allah ya tsine masa albarka. Me yasa Allah ya tsine masa albarka? Saboda ya taɓe mutuncin Annabi Muhammadu. Sayasla naran zata lahab. Allah ya ce da sannu bayan ya mutu, da shi da duk abin da ya tara, za mu tattara su mu jefa su a wutar jahannama. Matansa tana jin wannan.